أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك أنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. باياك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barka mai saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau safiyar Asabar 23 ga watan Safar shekara ta 1442, wanda ya zo daidai da 10 ga watan 10 miladiya ta 2020. Karatun littafin Muwatta Malik, muna Kitabul Uqul, za mu tashi babi na 8, babu ma ja'a fi diyatil kamila. Babin da zai karantar da mu abubuwan da idan ka barnatar wa mutum a jikinsa zaka biya cikakkiyar diya a musulunci. Akwai abubuwan da suke da rabin diya, akwai abubuwan da suke da 1/3 diya, akwai abubuwan da kuma idan ka barnatar wa mutum a jikinsa to zaka biya diya ce cikakka. Magana ta fari. Haddasani Yahya an Malik, Imam Malik, Imam Yahya ya ce ya samu labari daga Maliku, an Ibn Shihab az-Zuhri, daga Ibn Shihab an Sa'id ibn Musayyib, shi kuma daga Sa'id ibn Musayyib annahu kana yaqulu fi shafatayn. Sa'id ibn Musayyib ya kasance yana cewa game da hukuncin labba guda biyu, leɓen sama da leɓen ƙasa a jikin bakin ɗan adam. Idan mutum ya yanke maka leɓen sama kuma ya yanke maka leɓen ƙasa, ya raba ka da labba guda biyu, addiyatul kamila, to zai biya diyan mutum ne cikakke kawai, zai biya raƙumi 100 ne cif. Saboda malamai suka ce akwai ta ka'ida, duk abin da yake masna fi jasad insan, duk abin da yake guda biyu ne a jikin ɗan adam, bibbiyu Allah ya yi sa, to kowane rabin, kowane ɗayan sa rabin diya ne. Da haka idan ka ɓatar da guda biyu to zaka biya diyan mutum ne cikakka. Yanzu ka cire mutum hannaye guda biyu, diyan mutum zaka biya. Kafa guda biyu, diyan mutum zaka biya. Ka fasa ma idanu guda biyu, diyan mutum zaka biya. Ka toshe masa ji guda biyu, diyan mutum zaka biya. Da haka duk abin da yake da biyu ne a jikin ɗan adam, to sai ka lalatar da duka biyun, to yanzu ka hana wannan gabar amfani gaba ɗaya ne. Da haka ya zama da shi da wanda baya da ita duk ɗaya ne. Da haka zaka biya diyan mutum ne cikakke a musulunci. Wannan an samu hadisi marfu'i kamar da Imam An-Nisa'i ya rawaito daga littafin Amr bin Hazmin ta hanyar shi Imam Zuhri, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya cire mutum leɓe leɓa guda biyu na bakinsa, to zai biya diyan mutum ne cikakka. Magana ta gaba. Fa idza quti'ati sufla fa fiha thulutha ad-diyati. Idan amma aka cire leɓen ƙasa aka ban na sama, amma an cire na ƙasa, to yanzu a biya 2/3 diyan mutum ne cikakka. Za ka biya raƙumi 66 da 2/3 raƙumi ne. Da kaga kenan za ka biya kusan miliyan 100 ne in ka cire mutum leɓe. Da yanzu kaga diya kusan miliyan 180 ne, to za ka biya kusan miliyan 100 ne in ka cire mutum leɓen ƙasa da gangan, ka zo ka samu ba ka yanke masa ko ka zo ka cire masa leɓen ƙasa, to za ka biya 2/3 diya ne. Me yasa aka faɗa haka? Malamai suka ce saboda amfanin leɓen ƙasa a bakin ɗan adam ya fi amfanin leɓen sama. Leɓen ƙasa ya fi wa mutum amfani akan leɓen sama. Dan leɓen ƙasa kusan duk abubuwan da kake yi na ci da sha da komai, in kofi ne shi yake riƙe kofi, idan loma ne shi yake riƙe loma, idan rake za ka tashe ki, duk wani abu na ci leɓen ƙasa ne yake ɗaukan wannan ɗawainiyar. Leɓen sama bai fi ɗaukan ɗawainiya ba sama da leɓen ƙasa. To shi yasa aka ce shi za ka biya 2/3. To wannan ce maganar da aka samu daga sauran a'immatul mazahib. To amma shi Imam Malik ibn Anas da ɗalibin shi Imam Shafi'i suka ce ba su yarda da wannan maganar ba. Suka ce in dai har abu guda biyu ne to za a biya rabin diya ne, ko da amfaninsa ya bambanta da ɗayan za a biya rabin diya ne. Kenan su a maganar Imam Malik da Imam Shafi'i, idan an cire mutum leɓen ƙasa raƙumi 50 za a bayar, in an cire mutum leɓen sama raƙumi 50 za a bayar. Me yasa suka ce ai kowace gaba a jiki ma da ake magana a kanta ɗin, hannun dama kowa ya san ya fi hannun hagu ƙarfi, ƙafar dama ta fi ƙafar hagu ƙarfi.
Amma sai aka ce a bada diya cikakka an ɓata guda biyu, kina bada rabi rabin diya a kowanne. Suka ce hakan nan ma a leɓe ba za a raba ba, za a bada bi ɗaya rabi ne a leɓen ƙasa, rabi a leɓen sama. Allah ya sa mu fahimta. Magana ta gaba, wa haddathani Yahya an Malik. Imam Yahya yace ya samu labari daga Maliku annahu sa'ala ibn Shihab an ar-rajul al-a'war. An ibn Shihab game da matsayin mutumin da yake mai ido ɗaya, idan shi ɗaya ne, dama ɗayan ya lalace baya aiki, amma yafqa'u aina sahihi, sai ya zo ya samu mutum mai lafiyan ido sai ya fasa mar ido. Shi da sa ɗaya ne, sai ya zo ya fasa wa mai ido biyu kuma ido ɗaya. Kaga yanzu yana so kai da shi ku zama iri ɗaya kenan ba, yanda shi yake amfani da ido ɗaya, kai ma kuma amfani da ido ɗaya. Fa qala Ibn Shihab, Ibn Shihab sai ya ce in ahabba sahiha, idan shi mai lafiyan idon, in ahabba sahihu, idan shi mai lafiyan idon ya so an yastaqida minhu falahu alqawadu, in ya so a ɗaukan masa fansa to sai a ɗaukan masa fansa. Idan yanzu ya ce ba na son komai, yadda ya fasa min ido na ɗayan nan, shi ma ai da gangan ya fasa min dan mugunta, so yake da yadda shi duka mai zama ɗaiɗai ba, to yadda ya fasa min ido ɗaya haka nake so shi ma a fasa mar ido. To tun da gangan yayi sai a fasa masa ɗaya ya zama ƙaho gaba ɗaya, kaga rin ya maida ka irin shi, shi ya rasa nashi ɗayan ma. Yanzu wannan kai zaɓe na hannunka ne, kai da aka fasa maka ido. Wa ina habba falahu diyatu alf dinar, idan kuma ya ce a'a babu komai, idan aka fasa masa ido ɗayan ai ya zama ba ido ko ƙwaya ɗaya ba, ni ina da guda ido nake kallo da shi, a bar masa ido ɗayan amma a biya ni diya. Yanzu ana sai a bashi dinari 1000. An gane? Idan mutanen da suke amfani da dinari ne, za a bashi dinari 1000, za a bashi diyan mutum ne complete, saboda ai yanzu ya ceto rayuwar shi mai ido ɗayan ne ai ana. Saboda yanzu ya ce a fasa masa idonsa ɗayan, kaga yanzu ya zama kawo complete ba, to daidai sai a auna ce to yanzu a bashi diyan mutum cikakka shi wancan da ya fasa ma ido ɗayan. A wisna ashar alfa dirhamin, ko kuma a ba da dirhami 12,000 idan mutanen da suke amfani da dirhami ne. Kaga diyan mutum complete zai bayar kenan, zai bayar diyan mutum ne cikakka da ido ɗaya ya fasa. Amma me yasa aka ce a bayar diyan mutum cikakka a nan? Saboda ai yanzu an ceto rayuwar shi mai ido ɗayan ne, kaman ya zama in an fasa masa ido ɗayan ya zama bai da wani rayuwa ne ai. To sai aka ce tunda an ceto rayuwarsa ya bayar diyan mutum cikakka. Magana ta gaba, wa dasani Yahya an Malik, Imam Yahya ya bada labari daga Maliku, annahu balagahu, cewa labari ya riske shi, anna fi kulli zawji min al-insan, cewa dukkan wani abu da yake ma'aurata a jikin dan adam. Idan aka ce zawj shine abin da guda biyu ne. Allah ya shaka mun gane? Allah ya ce min kulli shay khalaqana zawjayn la'allakum tadhakkarun fafirru ila Allah. Kowane abu Allah ya halice shi ne mace da namiji kenan, biyu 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 biyu, sama da ƙasa, gabar da yamma, kudu da arewa, namiji da mace, cikin dabbobi haka, cikin tsirrai haka. To duk wani abin da yake bibbiyu ne a jikin adam, kamar hannaye kaga su biyu ne, kamar iri kafafuwa su biyu ne, kamar labba su biyu ne, idanuwa su biyu ne, kunne su biyu ne. To dukkan abin da ya zama bibbiyu ne a jikin adam kenan mata da miji ne, bibbiyu ne, addiyatu kamila. Idan mutum ya kuskure barar maka duka biyu, ya raba ka da su, zai biya diya ne cikakka diyan mutum. In ya raba ka da duka biyun, mun gane? Wa anna fil lisani diyatu kamila, amma shi abin da yake ƙwaya ɗaya ɗaya ne a jikin adam Allah ya ajiye shi, to shi kuma babu magana ce ka biya rabin diya, zaka biya diyan mutum ne complete. Kamar misali harce, in ka zo ka yanke mutum harce ta yadda ba zai iya yi magana ba, malamai suka ce amma harshe mataki uku, akwai matakin gaba mai tsini, akwai matakin tsakiya mai faɗi, akwai matakin ƙarshe shimfiɗaɗɗe. Suka ce mutum ya yanke maka na gaban nan, galibi bai hana mutum magana, baya hana mutum magana. To wannan suka ce alƙali zai duba ya ga to me za a ce ka bayar, ba shi miliyan 100, ba shi miliyan 100, ba shi miliyan 80, ba shi miliyan 90. Ko muna ganewa? To amma in ya wuce wannan matakin tsinin ya je matakin tsakiya, ba kai saka yi magana ba, magana ka rikishawa za ta na yi. Mun gane? To anan sai a ce za a ba da diyar mutum ne raƙumi 100 zai bayar, cikakkiyar diya zai bayar. An gane? Wannan yana cikin littafin Amr ibn Hazm kamar yadda ke cikin Nisa'i. Anna fil uznain, hakan nan a kunnuwa guda biyu, idza zahaba sam'uhu madiyatul kamila, idan mutum yazo ya same ka ya hada hannu guda biyu ya mamari tas a kunnuwanka guda biyu, sai duka suka kurmance, wani ya ji, wani ya ji, shi ma zai ba da diyar mutum ne cikakka. Istalmata aw lam tastalima, ko da a ce kunnuwan sun ciratu daga asalinsu ko ba su ciratu daga asalinsu ba, ji kawai ka daina, to zai ba da diyan mutum ne cikakka.
Akwai wanda in zai raba ka da ji, kunnan gaba ɗaya zai cire, kunnuwan guda biyu gaba ɗaya zai cire. To yanzu anan ya cire kunnuwa guda biyu, zai bada biyan mutum ne cikakka. Amma ko da bai cire kunnuwan ba, sai zama da ya ma wani mahari ta hannu biyu, ma fawu guda biyu idan kunnuwa guda biyu, sai zama kawai gaba ɗaya ka daina ji. To ko kunnuwan suna nan amma baka ji, zai ba da diyan mutum ne cikakka. Mun gane? Wa fi zakari rajul diyatul kamila. Hakan nan a zakarin namiji, in mutum ya zo ya same kai mace zaka mata kishiya ta fusace yanke ma zakari, to yanzu wannan za ta bada diyan mutum ne cikakka, saboda shi kadai ne a jikin dan adam, babu wanda za a ce akwai abin da zai mai gurbin sa, babu. In mutum ya yanke ma zakari, zai biya diyan mutum ne cikakka. Wa fil unsayni diyatul kamila. Haka idan mutum ya yanke maka marinanka, mutum ya zo ya yanke maka su, to zai biya diyan mutum ne cikakka, saboda akwai amfani da ka rasa shi yanzu a rayuwa. Mun fahimta? Wa dasani an Malik, wa dasani Yahya an Malik annahu balagahu, Imam Malik ya ce labari ya riske shi, anna fi sadayi mar'ati diyatil kamila, idan aka cirewa mace mamanta guda biyu gaba ɗaya, to za a biya diya ne cikakka. Da haka idan mutum suna faɗa da mace sai cire mata mamanta duka biyu, to yanzu wannan zai biya diya ne cikakka. Sannan malamai suka ce amma banda cire kai, idan mutum ya cire kan maman mace guda biyu, ba zai biya diya mutum cikakka ba, zai alƙali zai duba ya ga barnar da ya mata, sai alƙali ya kimanta kuɗin da zai bayar. Mun fahimta? To amma suka ce idan abin da ya cira din ba ya wuce kai, ya kai inda yanzu ba za a samu ruwan nono ba, to yanzu kuma anan ya barnar ta girma daidai ki da ya cire nonon duka, tunda amfanin nonon dama a samu ruwan da za a shayar da yaro babu, to yanzu zai biya diya mutum ne cikakka. Ko da bai cire maman gaba ɗaya ba, amma ya cire inda likita ƙwararre ya duba ya ce kai, a yanzu wannan matar ba ta iya shayarwa ba, saboda ruwan maman ba zai na samuwa ba dan jijiyoyin da suke bada maman gaba ɗaya ya yanke su. To yanzu anan ya zama nonon da shi da babu duk ya zama ɗaya, zai biya diyan mutum ne cikakkiya. Mun fahimta kuwa? Qala Malikun, Imam Malik ya cewa wa khaffu zalika indi alhajibani wa sadaya ar-rajuli. Yace amma ni ina ga abin da yake ƙasa da wannan da ba za a bada diya cikakka ba, akwai abin da idan ka lalata mutum a jikinsa ba za a bada diya cikakka ba, shine alhajiban, goshina. Idan ka lotsa mutum goshinsa, nan goshin ka lallotsa masa ya zama fuskar shi ta zama wata abu haka, ka lotsa mai goshinsa, to yanzu kaga goshi ma guda ɗaya ne a jiki ai, to amma bai kai sauran muhimmanci ba, bai kai al'awar, bai kai zakarin namiji ba, bai kai maman mace ba, bai kai marina ba, bai kai su ai muhimmanci ba shi a jikin adam ko. Sai ka rotsa mutum goshinsa, ya zama goshin yayi wani ciki hakan nan, ko kuma goshin gaba ɗaya ya lotse, to ba za a ce ka biya diyan mutum cikakka ba, ko da ko ƙwaya ɗaya ne a jiki, saboda amfaninsa bai kai na sauran ba. Hakan nan kuma maman nonon namiji, idan mutum ya zo ya samu namiji sai ya yanke mai nononsa, to nan ma ba za a ce a biya diyan mutum cikakke ba, tunda an ce a biya a mace diyan mutum cikakke, to ba za a ce nonon namiji ma an ka yanke ka biya diyan mutum cikakke. Me yasa? Saboda amfanin nonon mace ya fi amfanin nonon namiji. Shi kan nonon namiji ai ba da wani amfani ma a wajensa ko in ba amfani guda ɗaya babin tarawa ba, idan an taɓa masa yana jin daɗi. Amma in ba wannan ba, amfanin nonon mace za ta shayar da yaro, za ta yi kaza, za ta yi kaza, amfaninsa ya fi girma akan amfanin nonon namiji. Shi yasa namiji aka ce ba za a ba diya cikakkiya ba, alƙali sai ya duba ya ga abin da ya dace. Allah sa mun fahimta. Wal amru indana, Imam Malik yake cewa al'amru indana, mu al'amarin da ke wajen malaman Madina shine anna rajula idza usiba min atrafi akthara min diyatihi, idan a jikin dan adam aka masa wata barnar da ta wuce diyarsa gaba ɗaya, fadhalika lahu, to duk abin da aka barnatar masa za ta tarbiyar gaba ɗaya biya shi. Idza usibat yadahu, misali kai ne ka zo ka dan mugunta kana so kwaci kuɗin mutum, sai ka balla ka ce masa hannaye guda biyu, kaga hannayen kaɗai da ka cire masa diyan mutum me cikakkiya zaka bayar ba? To bayan da ka ce masa hannaye guda biyu, sai ka zo ka ce masa kafafuwa ma guda biyu, kaga kafafuwan su kaɗai ma diyan mutum cikakkiya ba? Wa ainahu, kuma ka zo ka fasa masa idanuwa, su kaɗai ma diyan mutum cikakkiya ba? Falahu salatu diyat, to zaka biya raƙumai 300 ne. Diyar hannaye zaka biya diyar hannayen mutum complete, hakan nan idanuwan ma diyan mutum complete, hakan nan kafafuwan ma diyan mutum complete, hakan nan idan ka zo ka yanke masa labba guda biyu, zaka biya diyan mutum ne, zaka biya diya har huɗu. Sai ka yanke masa gaba, zaka biya diya biyar ne. In ka cire masa marina, zaka biya diya shida ne. Haka abin zai dinga tafiya.
Kada ka ce to ai in dai na yanke masa, fasa masa idanuwa, biyan mutum zan bayar ba, to in dai haka ne bari in fasa masa idanuwa, in cire masa kunnuwa, in cire masa labba, in cire masa hannaye, in cire masa kafan, bar raƙumi 100. Baka isa ba, raƙumi 500 zaka bayar. Dan kowane abu guda ɗaya da wannan ma'aurata guda da ka cire, diyan mutum ne cikakkiya a kansu. Allah ya sa mun fahimta. Qala malikun, man malike cewa fi ainil a'war as-sahiha, game da idan mai ido ɗaya lafiyayyar. Mun gane? Mutum yana ido ɗaya, idayar nama ta tsiyaye, to amma yana ɗaya lafiyayya. Kai sai ka zo ka iza qufi'at qat'an, kai kuma sai ka zo garin kuskure sai ka mai gula ko ka naushe shi, sai ɗayar ma ta fashe. Yanzu kaga bai da ido ba? Amma ka kula, kai laifin ka ido nawa kai? Ɗaya, ɗaya dama a fashe take yi. To yanzu wannan ido ɗaya da ka fasa, inna fiha diyatul kamila, zaka biya da diya mutum ne complete, saboda daidai yake da ka fasa ma ido biyu. Yanzu wannan ido ɗaya da aiki ido biyu take yi, sai ka fasa ta, to zaka biya diyan mutum ne cikakkiya, dan daidai yake da ka fasa mai duka biyu. An gane? Wannan shine abin da aka samu. Ibn Shihab ya ce wa hadhihi hiya sunna, wannan shine sunnar da ke wajen mu, kuma shine abin da Umar ya hukunta da Usman da Ali da Ibn Abbas da Sulaiman ibn Yasar da Sa'id ibn Musayyib da Urwa ibn Zubair. Dukkan wannan shine hukuncin su, suka ce zaka biya diyan mutum ne cikakkiya. Za mu yi babin gaba. Babu ma ja'a fi aqli al-ayn idza dhahaba basruha. Babin da zai karantar da mu diyar idanuwa idan an tafiyar da ganin su. Mutum ne yana da idanuwansa, kai kuma da ka zo ka sai ka tafiyar mai da gani, amma idanuwan na nan, ƙwallon idan yana nan. Mun fahimta? Shi ƙwallon idan na nan, amma idanuwan ba sa gani. Ai za ka ga mutum ganin idan waran amma baya gani. Haddathani Yahya an Malik, Imam Yahya ya bayar da labari daga Maliku, an Sa'id ibn Sulaiman, daga Yahya ibn Sulaiman an Sulaiman. Haddathani Yahya an Malik an Yahya ibn Sa'id an Sulaiman ibn Yassar. Sulaiman ibn Yassar yake cewa anna Zaid ibn Sabit, cewa sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Zaid ibn Sabit kana yaqulu fil ayn al-qa'ima, ya kasance yana cewa game da idan da yana nan, idza utfi'at, idan an hana ta gani, idan gashi nan, ƙwallon idan da bakin da farin duka yana nan, amma sai dai kuma yanzu ka zo ka hana shi gani, baya gani, amma ƙwallon na nan, miyat dinar, zaka ba da dinari 100 ne. Kaga kenan 1 bisa 10 diya ko? Kaga diya muka ce dinari 1000 ai. To ya ce idan har ƙwallon idanuwan na nan sai ka hana shi gani, yanzu zaka ba da 1 bisa 10 diya, shine diya abin nan dinari 100 ba. Me yasa ya faɗi wannan? Yace saboda yanzu ya hana ka gani amma bai munantar da fuskar ka ba. Kaga idan mutum ya zama idan na nan, fuskar tana nan da kyanta da komai, kawai dai baya gani ne. To amma sabanin wanda ya ciye maka idan gaba ɗaya, shi bayan ya hana ka gani ya ƙara munanta ka. Mun gane Hausan nan kuwa? To amma wannan magana Imam Malik bai yarda da ita ba. An gane? Yace in zai yiwu shi wanda ya ma irin wannan barnar, a masa irin wannan barnar exactly ba tare da an fasa mar ido ba, a hana shi gani, shi yafi dacewa da a ce a karɓi 1 bisa 10 diya. Me yasa Imam Malik ya faɗa haka? Yace in aka buɗe wannan ƙofar, mutane za su na hana mutane da yawa kallo, a ce a ina kusa raƙumi 10 sai hana ka gani kawai. Kun gana sanin kuwa? In aka bar ƙofar a haka cewa in mutum bai fasa idan ba, kawai gani ne ka daina, ya hana ka gani ne, wani zai same ka ya zuba maka irin mari mai star star ɗin nan, sai ka yi minti 10 ba ka gani, wanda ganin ka daina gani fa sai ya ce a ba komai, zan ba da raƙumi 10. An gane? Raƙumi 10 nawa ne yanzu? 1,600,000 ne. Sai ya ce ba ni na hana shi gani ba, zan ba da 1,600,000. To idan aka buɗe wannan ƙofar, Imam Malik ya ce barnar za ta yi yawa, wanda a ce irin barnar da ya maka shi ma a masa irin wannan barnar exactly a fuskarsa, a hana shi gani yafi, sai sa mutum shiga hankalinsa. Wasu da Malik an shitar al'ain, an tambayi Imam Malik game da fatar ƙasan ido. Ido yana da fata guda biyu ai, akwai fatar sama wannan wanda take fa idan, akwai fatar ƙasa wannan, an gane wannan, an gane? Duk ta halittu ta sama ce take zuwa ta rufe ta ƙasa, amma ta kada sai Allah ya mata guda uku. Eh, kada ba nata guda uku ne. Idan ta kasance take zuwa ta rufu, sai ta saman ta rufu, sai ta ƙara zuwa kuma riƙa ta rufe su. Eh, ita kuma haka Allah ya mata idanta, ita take da wannan murfin ido guda uku. Akwai ta ƙasan, ita take zuwa, kaga namu ai na saman ne yake zuwa ya rufe ido ai, to ita kuma na ƙasan ne zai rufe idan.
Sai wani a sama ya zo ya ƙara rufe idan, sai wata daga sama ta ƙara ta rufe su kuma gaba ɗaya. Eh, in gane sannan? To shine yake cewa to wanda ya cire maka fatar idan ƙasa, wa hijajul ayn, ko kuma ya fasa maka kashin da yake wai ido, ka kula idan ka gaba ɗaya ko wani kashi da yake waye shayi wanda shine yake baka kariya. Diyan da aka duka za ka ga ko aka wurgo dutse ko na za ka ga wannan kashin ne yake tarewa, wannan kashin da yake wai ido, ko ya fasa ma wannan kashin. Faqala Malik ce laysa fi zalika illa al-ijtihad. Ba mu samu wani hadisi ko wata magana cikin magabata wani ya ce ga hukuncin ta ba, kawai yanzu alƙali zai tsaya yi ijtihadi ne, duba me ya dace sai ya ba da hukunci. Illa an yankusa basal aini, sai dai Allahumma illa idan har sanadiyan wannan cire fatar ko kuma sanadiyan wannan fasa kashin ya rage wa ido gani, fa yakun lahu bi qadri ma naqasa min basil aini, sai a ce to yanzu tunda ya rage wa ido gani, da yana gani garau, amma yanzu ya fara gani wani harargarki harargarki, ko ya fara ganin dishi dishi, ko ya fara ganin wani hazo hazo, sanadiyan abin da ka masa, alƙali sai ya ce to yanzu a nan ba shi raƙumi 5, ba shi raƙumi 10. Alƙali zai duba kimar barnar da kai sai ya ce ka ba da raƙumi a madadin sa. Mun gane? Qala Yahya qala Malikun, Imam Yahya ya ce, Imam Malik ya ce, al'amru indana fil ayn al-qa'imati al-awra'i, mu hukuncin da ke wajen mu game da idan da tana nan, ayn al-qa'ima al-awra, idan da tana nan amma ido ɗaya ce take gani, idza uqfi'at, idan an hana ta gani, an gane? Idan yana nan, duka idanuwan biyu na nan, amma ɗaya ce ke gani. Akwai mutum za a gan shaka yi idanuwan gaba ɗaya ga su nan waral, amma ɗaya ce take kallo. Akwai wanda ni ma na san shaka, ba za ka taɓa ganewa ba sai ya gaya maka. Ya ce idan kana gani idanuwan guda biyu, ce ɗaya ce take kallo, ɗaya da kusa ba ta gani. To game da irin hukuncin wannan idan daga idan nan ral a tsaye na kallo, idanuwan duka ƙwayan na nan, baƙin na nan, farin na nan, zaka na ganin kamar yana kallo duka, amma ɗaya ce mai aiki, to sai aka barar da ita. Wa fil yadi shalla'i, da kuma hannun da ya riga ya paralyze, hannun ya riga ya shanye. Kun gane? Dama hannun ya shanye, baya iya ɗauka, baya iya bayarwa, baya iya komai da hannun. Idza quti'at, idan aka yanke wannan hannu da ya riga ya yi paralyze din, annahu laysa fi zalika illa al-ijtihad, babu hukunci akan wannan daga annabi ko daga sabbai kuma gabata, sai da alƙali yayi ijtihadi. Alƙali ya ce to wani hannu aka yanke? Ce alƙali wannan hannun na da ta yi paralyze. Shi ai daga hannun ba ta aiki, eh ba ta aiki, ba ka iya ɗauka, ba ka iya bayarwa, ba ka iya ci da ita, ba ka iya komai, kawai dai tana nan ne a jikinka haka fashion, amma ba ta iya komai. Alƙali sai ya ce to tunda haka ne, kai kuma ka cire hannun da ba ta aiki, ba shi raƙumi guda 20, ba shi raƙumi 30. Alƙali zai duba me yasa ka cire, me dalili, barnar ta ina ta zo, kaza kaza. Alƙali sai duba, ba za a ce don wannan a cire ma hannu ba, dan ga za ka cire ma hannu kuma an zalunce ka yi akan hannu mara aiki an cire maka hannu ba. To alƙali nan ba za a cire ma hannu ba, sai a ce alƙali ya kimanta sai ya gaya maka abin da za ka yi. Walaysa fi zalika aqlun musamman, babu wata diya da musulunci ya ware ta musamman kan wannan. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.